Har yanzu muna kan nan, muna kan bakan mu cewa wannan aiki ba ci gaba ne ba, ba ma son sa, saboda al'umma za su wulaƙanta, za su tuzarta. In dai dan mu 'yan kasuwa ake wannan aiki, muna roƙon shi wannan mutumi da duk wanda yake da alaka da wannan aiki da ake shiryawa ya janye ƙudurin shi na wannan aiki, saboda wannan aikin ba ci gaba ne ba, zai cutar da al'umma kasuwar Jawala. Muna roƙon Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagora Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban talakawa, da ya kalli halin da 'yan kasuwar Jawala suke ciki. Za mu zo za mu zauna da su daga cikin waɗannan jagororin da muka ambata. Muna fatan Allah zai dubi zuciyarmu, Allah zai kalli talakawan kasuwar Jawala, Allah ya tabbatar mana da abin da muke nufi a dakatar da wannan aiki, saboda ba mu da ƙarfi sai su, sai Allah.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba,
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Umar Ibrahim Shanono, mai magana da yawun trustee na kasuwar waya ta Jawala da ke Ƙofar Mata.
To me ake tafa da shi?
Wani lamari ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Akwai wata kadiya da ta taso a kwana-kwanan nan wadda shi wanda yake kiran kansa a matsayin ciyaman ya zo da cewa zai rushe kasuwar Jawala, zai yi wato remodeling nata. Shekarar 2013 shine wanda mai girma Rabi'u Musa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina wannan kasuwa idan ka ta a hannunsa domin gudanar da kasuwanci a ƙarƙashinsa. Bayan an sami canjin gwamnati, Ganduje ya zo 2015, sai aka sami juyi irin na siyasa, sai aka cire shi daga wannan matsayi nasa. Tafiya ta yi tafiya, an sami akalla canjin gwamnati, ma'ana ciyaman guda ɗaya zuwa biyu. Recently baya bayan nan, bayan Allah ya dawo da Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato zaɓen gwamnan jihar Kano, gwamnan talakawa, sai ya amfani da wannan dama, shi wannan sai ya taho da mutanensa na siyasa suka shigo kasuwa, suka zo a matsayin cewa gwamna ya turo su. Sakamakon cewa ita wannan kasuwa da ba ana gudanar da zaɓe wani a cikinta, ana turo ciyawa ne daga local government. Hakan ta sa aka rabu da shi, tunda an san sa, an saba da shi, shi ma ɗan kasuwa ne, aka bari ya zauna a management. Ita wannan kasuwa lokacin da aka gina ta a 2013, an yi amfani ne da baki tsakanin mai girma SKY da kuma gwamnan Kano na wannan lokaci, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. An ba da wannan fili amma a baki, babu takarda. Sai shi wannan ciyaman bayan da ya dawo ofis ya amfani da wannan dama ya jagoranci wasu daga cikin mutanensa irin na siyasa, aka je gaban SKY aka anso takardar wannan fili, wanda an yi amfani da cewa an danka wannan fili ne ga trustee, wato amintattun kasuwar Jawala, ba wai an danka ma shi. Mu 'yan kasuwa a wannan lokaci mun ji daɗi, mun yi murna ganin cewa mun fita daga tararradi, kasuwar mu ba ta da sahihancin takarda. So mun ji daɗi a wani lokaci, mun yi murna. Ashe abin a zahiri ba haka yake ba. Ya jagoranci mutane ne, an je an anso wannan takarda, sakamakon ana so a danka ta hannun dan kwangila wanda yake so ya zo ya gabatar da remodeling a kasuwar wannan waya ta Jawala. A yadda suka faɗa, akwai shago guda 20, za a mai da shago 200 da wani abu. So wannan abu gaskiya zai cutar da duk wani ɗan kasuwar Jawala.
Amma hakan baka ganin ci gaba ne aka nemo muku domin a daidaita ta ta zama daidai da zamani?
Wannan ba ci gaba ne ba idan aka yi la'akari da shi abin da ya bullo da shi. Daga ciki akwai zaren da ya kawo wanda an san cewa duk wata kasuwar waya da take a faɗin Najeriya akwai abin da ake ce masu 'yan tebura, wanda su ne a tsakiyar kasuwa, wanda shi wannan sabon zane ya zo ba wajen 'yan tebura. Bi ma'ana hasali ma inda suke gudanar da kasuwancin nasu an yi wata rumfa mai kama da parking space. An yi zanen kasuwan ne a matsayin wani abu wanda ake ce mai plaza mai kama da drive in, wanda zaka shigo da mota ka koma mashin ɗinka har bakin shagonka. Sannan akwai mutanen da ake ce masu 'yan temporary, wanda su ma suna zagaye da wannan 'yan tebura ne na cikin kasuwa. Su ma a wannan sabon zane babu su, wanda shi ke gwada cewa an tauye musu haƙƙin su, ba su da makoma. Wanda kuma duk wanda ya san 'yan temporary a duk wata kasuwar waya su ne ruhi na biyu a wannan kasuwa, saboda su ne suke gyaran waya, su ne suke sa sikirin, suke canza batir, wanda kowa ya san cewa kasuwar waya ba za ta tafi ba idan ba masu gyara a cikinta.
To amma da duk wannan korafin da kake yi, ka ce shi dawo da shi da aka yi da shi ya kawo kansa ne, sannan kuma local government ita ce take kawo duk wanda zai shugabanci wannan ƙungiya a wannan kasuwa.
Shin kun tabbatar da cewa local government ɗin ba ita ta turo shi ba, ko yaya abin yake?
Ba local government ta turo shi ba, saboda mun je mun bincika, mun je mun zauna da shi baki da baki, ya gama na cewa gwamna ya ba DG Special Service na gidan gwamnati na wannan lokaci umarnin cewa ya kawo shi ofis, wanda in ka kalli doka, ba wata doka da ta ba wa DG Special Service ya aika ma duk wata kasuwa a jihar Kano, ba ma kasuwa ba, wato ciyaman. Wanda mun yi yunkuri mun je local government, local government ta ce ba ita ce turo shi ba, wanda hakan ya sa ma muka bi da hanyar da zamu bi ganin cewa ya kawo mana sahihancin wato appointment letter ɗinsa, amma abin ya gaza. Akwai hukumar da aka ce za a yi wannan aiki a ƙarƙashin ta, wato ita ce KNUPDA. Mun je mun tuntuɓi KNUPDA, ta tabbatar da cewa wannan aiki za a yi, amma mun yi amfani da damar mu a matsayin mu na trustee, mun gabatar mata da cewa wannan aiki ci baya ne ba ci gaba ne ba, saboda za a raba sama da mutum 2,000 daga wajen neman abincinsu. Ya ila alamina, a wannan bakin talaucin da rayuwa da ake ciki, rayuwa ta kunci, ka fito ma baka samu abin da aka ci ba, wani lokacin ka je ka ba iyalin ka haƙuri, ina ga a ce yau ka koma gida a matsayin jobless, baka da aikin, an tashi ka roƙon sana'arsa. Akwai wani abu da ya faru, 'yan kasuwa wato sun fito za a yi kamar sati 3 baya sun rufe kasuwa, ma'ana suna yin peaceful protest, wato zanga-zanga ta lumana, saboda a jikokensu akan ga yunkurin da ake na cefanar da su, ga yunkurin da ake na zalunta su. Suka rufe kasuwa. Ya je ɗebo mutanensa, shi wannan mutumi, suka taho kasuwa, suka ce za su ga wanda ya isa hana su su buɗe kasuwarsu. Yara suka ce, "Mai girma ciyaman, ka yi haƙuri, muna yin peaceful protest ne kuma mun kusan ƙarasawa." Ya ce zai ga wanda ya isa hana shiga kasuwarsa. Ya zage su suka rama, ya kai duka suka rama. Hakan ya sa aka yi hayaniya, wanda Allah ya saka mu DPO na Ƙofar Wambai da alkhairi, shine ya ɗebo jami'an tsaro suka zo suka raba wannan rigima, aka je aka yi mana maslaha. Ya ce to shikenan, rashin kunya da yara suka yi mai ya yafe. Su ma yara suka ce wannan rashin kunya da suka yi mai an yafe, wannan magana ta mutu. Amma abin very unfortunate, kwatsam sai muka ga wannan mutumin ya je wato Bompai SIB, ya je ya turo jami'an tsaro su zo su kama mu manya da muke cikin wannan kasuwa. Ko da aka zo a wannan lokaci, an zo an iske ba ma cikin wannan kasuwa. Washe gari mun ja duk wanda ke ganin shi jagora ne a wannan kasuwa, mun je Bompai. Amma abin takaici, abin Allah wadai, zuwa muke da wahala sai muka tare ya je ya shigar da korafi cewa wai mu 10 shago da muke jagori a wannan kasuwa, wai mun ce za mu kashe shi, wai za mu yanka shi. Wannan abu sai dai mu ce Allah ya wadai, tunda abu ne mai daɗi ba. Hakan ya amfani da hanyoyin da ya bi, aka karya doka, aka karya ka'ida, aka samu a cikin sal, aka haɗa mu da 'yan fashi da makami, aka haɗa mu da gaggagaggan barayi, barayin da suke sata kuɗi, aka je aka rufe mu. Sai da muka kwana 2 a cikin wannan sel ɗin, da ƙyar muka samu Allah ya dube mu, ya dubi zukatanmu, saboda ko zuwa wannan sel ɗin da muka yi mu a wajen mu alheri ne, saboda mun taya cikin dare a cikin wannan sel ɗin, mun yi sallah, mun gaya ma Allah bukatunmu, mun ce Allah, wannan abin in dai muna yi ne dan al'ummarka, in dai muna yi dan kwato ma al'ummarka yanci, Allah ka fidda mu daga cikin wannan waje. Allah ko ya dubi a zuciyarmu ya fidda mu. Bayan an zo sai ke cewa to shi a zo a ƙare maslaha ma, duk abin da aka yi mai ya yafi. Yana yin zance irin na mutane marasa daraja. Ya ce to shikenan, abin da za a yi, a je a buɗe mai management ɗinsa, inda aka yi mai haka ya yafi. Muka zo muka buɗe mai management ɗinsa, amma duk da haka wannan abin bai ishe shi izina ba. Ya gane cewa 'yan kasuwa ba sa ƙaunarsa, ba sa tare da shi, ana mulki dole ne. Wallahi abin da nake so 'yan uwana ku fahimta, duk wata gwamnati ko duk wani jagora adali yana tafiya ne da ra'ayin al'ummarsa. Yau ba za ta yi a ce kasuwar Jawala mai mutane guda 5,000 ka kawo wani aiki kai kaɗai na ci gaba, a ce wai mutum 5,000 ɗin nan akwai masu secondary holder, akwai masu diploma, akwai masu HND, akwai masu digiri, akwai masu masters a kasuwar Jawala, akwai lauya, akwai barista, akwai 'yan sanda, kowa ta tara kasuwa ce. A ce kowa ya rasa gano wannan aikin ci gaba ne sai kai kaɗai, sai kai kaɗai a gano wannan abin ci gaba ne. Wannan wani irin shugabanci ake yi? Al'umma sun ce ba sa so.
Wannan turka taku ta kasuwa ce, sannan kuma tana da jibi da kwamishinan kasuwanci. Shin kwamishinan kasuwanci ya san da wannan rikicin naku?
Mun rubuta takarda, mun tura ta ofis ɗin Commissioner of Commerce. Mun je mun gaya mai cewa ga matsalar da kasuwar Jawala take fuskanta a halin yanzu na rashin shugabanci na gari. Amma abin mara daɗi, abin Allah wadai, daga wannan ɓangare sai wannan mutumi muna zargin ya je ɗebi wanda zai ɗiba, ya je ƙara ɓata ma a wannan ma'aikata. Ya zo ya ce wannan zaɓe za a shirya shi ba bisa ƙa'ida ba. Aka yi amfani da wannan hukuma aka dakatar da wannan zaɓen na kasuwar Jawala. Mu dukan mu zaman doka muke, doka ce ta aje mu. Muka ja bakin mu muka yi shiru, ba mu ƙara ta da wannan magana ta zaɓe ba. Amma Har yanzu muna kan nan, muna kan bakan mu cewa wannan aiki ba ci gaba bane ba, ba ma son sa, saboda al'umma za su wulaƙanta, za su tuzarta. In dai dan mu 'yan kasuwa ake wannan aiki, muna roƙon shi wannan mutumi da duk wanda yake da alaƙa da wannan aiki da ake shiryawa ya janye ƙudurin shi na wannan aiki, saboda wannan aikin ba ci gaba ne ba, zai cutar da al'umma kasuwar Jawala.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe shine ina mai amfani da wannan dama ina kiran da duk wasu mahukunta da suke faɗin jihar Kano, musamman babanmu shugaban talakawa, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da jagoran talakawa Madugu uban tafiya, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, Allah ya kai matsayi gaba, da ya kalli damuwar da yaransa, al'ummarsa, saboda shine asasa wannan kasuwa domin yaran talakawan jihar Kano su ci abinci. Yau ga wani wanda yake so ya ce da wannan kasuwa, ga wani wanda yake so ya tozarta wannan al'ummar wannan kasuwa. Muna roƙon Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagora Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban talakawa, da ya kalli halin da 'yan kasuwar Jawala suke ciki. Za mu zo za mu zauna da su daga cikin waɗannan jagororin da muka ambata. Muna fatan Allah zai dubi zuciyarmu, Allah zai kalli talakawan kasuwar Jawala, Allah ya tabbatar mana da abin da muke nufi a dakatar da wannan aiki, saboda ba mu da ƙarfi sai su, sai Allah.